Ɗan murmushi kawai ya fice daga main falo. Yana fita falon Umma ta shigo da sallama. Bayan ta zauna ta ce, "Baƙo kai ne hala?" Abba ya girgiza kai ya ce, "Ibrahim ne." Umma ta ce, "Allah sarki, haka dai kawai ka hana ni zuwa gun 'yata in dinga duba halin da take ciki. Yau kusan sati 2 kenan rabona da ita. Wallahi kullum da ita nake kwana nake tashi a raina in ce dai suna lafiya." Abba ya ce, "Lafiya lau, zuwa ya min da wani batu." Umma ta gyara zama ta ce, "Wani batu kuma? To Allah dai ya sa lafiya." Abba ya ce, "Lafiya lau, wai zai je noma garinsu. Zai tafi da ita." Umma ta zaro ido ta ce, "Tafi da ita ina? Yaushe Nihad za ta wani iya zama a garinsu? To sai ka ce masa me Alhaji?" Abba ya ce, "To ai a yanzu dai ya fi mu iko da ita. Babu ta yanda za a yi a hana shi tafiya da matarsa Sumayya." Umma na girgiza kai ta ce, "A'a yallaɓai, wannan ba magana ba ce. To ko dai ka sallama ma duniya 'yar nan ne ba mu da masaniya. Duk wannan horo da kai mata na aura mata direba bai ishe ka ba, sai ka ba direba goyon bayan tafiya da ita ƙauyensu da sunan noma. Haba Alhaji, ko ba kai ka haifi 'yar nan ba ai ba ka ƙaddarar nan ya faɗa mata ne cikin tsautsayi. Ka raga mata balle 'yar cikinka ce kuma masoyiyarka. Ina laifin ka ce ka nan gida ta zauna har sanda zai gama nomar tashi ya dawo daga ƙauyen nasu?" Abba ya ce, "A'a, ai mu ba ƙananan mutane ba ne da zan ce ya bar ta a gida Sumayya. Tunda har ya girmama ni ya zo neman izinin tafiya da ita. Ni kuma ba zan yi ƙaranta ba a matsayina na mutum mai kamala a gunsa. Yanzu dai na ce ya sa a bincika masa fili inda za su zauna ɗin, ko nawa ne zan siya. Idan ya so ko three bedroom flat ne in sa a gina, babu ɓata lokaci. Dan yana min magana sun samu gidan 100,000, dama akwai gidan 100,000 a zamanin nan." Shiru Umma tai tana kallon shi babu ko ƙiftawa. Abba ya ɗaga kai ya kalle ta jin ta yi shiru ta yi murmushi ta ce, "Masha Allah, gida za ka gina ma Nihad ɗin a can kenan." Abba ya ce, "Hakan zai fi gaskiya. Idan ma babu wuta a wurin zan saka a sa musu sola ta awa 24 kullum. Sannan a yi borehole a gidan, a gyara shi a yi mai abin da ya kamata." Umma ta gyara zama tana murmushi ta ce, "Hakan ya yi kyau kam gaskiya. Allah ya saka maka da alkhairi ya ƙara buɗi. Kaga za ta zauna cikin natsuwa da jin daɗi, ba za ta takura ba. Har ma ta sake a gidan ta ji kamar a cikin gari take." Abba ya ce, "Eh, ina tunanin haka. Duka-duka da filin da ginin ai ba zai ci miliyan 12 ba ko?" Umma ta ce, "Eh to zai iya zama hakan tunda ai ba cikin gari ba ne. Ƙila balle a ce filin zai yi tsada sosai." Abba ya ce, "In sha Allah ko zuwa gobe aka samu filin za a ɗaura gini kawai." Umma na murmushi ta ce, "Madalla, Allah ya kai mu gobe. Bari in je in gama abin da nake yi a sama." Abba ya ce shi kenan. Miƙewa ta yi ta fita daga falon. Yau ma kamar jiya ana ƙwanƙwasa gate Nihad da Khalil suka fito a tare. Bai ko kalle ta ba har ya tafi ta bi bayansa, don wannan karan sai dai duk abin da za a yi a bakin gate ɗin a yi, in dai Umma ce sai ta buɗe mata. Ya haɗe rai ya juya yana kallon ta ya ce, "Me yake bi na?" Ita ma ta haɗe rai ta ce, "Ka yi tafiyarka in yi tawa." Ya ci gaba da tafiya tana bin sa har suka iso gate ɗin. "Wane ne?" Husna ta ce, "Assalamu alaikum." Ya wani haɗe rai ya ce, "Na ce waye?" A hankali ta ce, "Husna ce." Nihad ta haɗe tafin hannunta kamar za ta yi kuka ta ce, "Don girman Allah ka yi haƙuri ka buɗe mata. Ni kenan sai in yi ta zama babu wanda ke zuwa wajena kamar mayya, kuma ai sharaɗinmu na ce ba za ka ƙi barin ƙawayena su zo wajena ba, kuma ka yarda." Kallonta kawai yake, nan da nan hawaye ya cika idonta ta ce, "Don Allah fa na ce maka." Duk Husna na jin su, ita kanta addu'a take Allah ya taɓa zuciyar Khalil ya buɗe mata gate ɗin. Juyawa Khalil ya bar wajen ya ta waro ido cikin farin ciki ta buɗe gate ɗin ta tsalle ta rungume Husna ta ce, Wallahi na yi missing ɗinki ƙawata, ina Snap da Zuli? Husna ta ce ba su ma san zan zo nan ba wallahi. Tun shekaran jiya kike raina. In gaya miki shi ne kawai ne tahowa ta ban gaya musu ba. Nihad ta kulle gate ɗin tana murmushin jin daɗi. Ta kama hannun Husna da ta bi Khalil da kallo har ya shige falo. Suna isa balcony Husna ta yi ƙasa da murya ta ce, "Amma dai kawai in gaida mutumin nan. Amma dai kawai in gaida mutumin nan don gobe ma ya bar ni in shigo. Kin san abin sai da siyasa ƙawata, barin ma shi da yake ɗan ƙauye. Gaishe shin da zan yi yanzu za ki ga farin cikin da zai yi kansa ya yi ƙato. Kin san baƙauye akwai son girma." Nihad ta kwaɓa baki ta ce kar ki wani gaishe shi, me haɗin ki da shi ko ina ruwanki da shi bayan ba wajensa kika zo ba. Ni kaina da nake gidan ban taɓa gaishe shi ba saboda bai isa ba balle ki. Nihad na gama faɗin haka ta ja hannun Husna suka shiga falo. Husna na haɗa ido da shi ta janye hannunta daga na Nihad da take can ta zuwa ɗaki. Ta ɗan yi murmushi ta ce ina wuni ma. A fusace Nihad ta ja Husna suka wuce ɗaki. Ta kulle ƙofar ta ce amma ba na ce kar ki gaishe shi ba, me amfanin gaishe shi yanzu? Husna ta yatsuna fuska ta ce ni kaina wallahi sai bayan da na gaishe shi na ga rashin dacewa haka. Ba ki ga wani shan ƙamshi da yake yi ba shi a dole ya aure ki. Yanzu fa ji yanda wani yake ji wani shege ne ya auri 'yar mai kuɗi. Nihad ta ce ke mun fa riga mun ajiye deal kan cewa zai sake ni, na amince shi ma kuma ya amince kuma ya yarda ni ba ajinsa ba ce. Husna ta zaro ido ta ce haba Nihad. Ta ce wallahi in gaya miki ai ya ga tsanar da nake masa ta yi yawa, ba zan kuma taɓa raga mishi ba. Shi ya sa ya ga gwara mu rabu. Husna ta ce yanzu yaushe ya ce zai sake ki? Nihad ta ce ku dai kawai ku zuba ido ku ga ikon Allah. Husna ta ce kai amma na taya ki murna, ashe shegen ya san abin da yake. Ya san ke ba ajin shi ba ce ba, cikin ruwan sanyi zai rabu da ke. Nihad ta tuntsire da dariya ta ce wallahi fa in gaya miki. Husna ta cire hijab ɗin jikinta ta jefar kan gado. Nihad ta ce yaushe kika ɗinka hijabi ke da baki da ko guda ɗaya? Husna ta ce wannan ma a hostel na aro shi ne, akwai abinci? Yunwa nake ji. Nihad ta ce eh, ɗazu na yi spaghetti da miya. Kawai ɗumama ta zan yi. Husna ta ce to bari kawai, akwai kicin ai. Nihad ta ce eh akwai. Miƙewa Husna ta yi ta buɗe handbag ɗinta ta fito da after dress ta ɗora a kan riga da wandon jikinta ta fita. Nihad ta jawo jakarta bayan ta fita ta buɗe. Kayan maye ne iri-iri dai a ciki sai kuma kayan iskancinta. Nihad ta mayar mata da kayanta ta ɗau wayarta da ta gani ta buɗe password don ta san password ɗin nata. Har ta yi dialing number Aliyu sai ta tuna ba shi da lambar Husna. Don haka ba za ta same shi ba. Lokaci ɗaya jikinta ya yi sanyi sai kawai ta yi dialing number Umma. Umma na jin muryarta ta ce Daughter, ina ta tunanin ta yadda zan yi waya da ke tun jiya. Har cewa Nihal dai ta kai miki waya gida na yi kuma amma 'yan nan ta ƙi. Amina kuma kin ga tun da ana hutu Islamiyya take safe da yamma ita ma ba za ta yadda ta yi fashi ba don in aiko ta wajenki. Nihad ta maraice ta ce ni ma babu ta inda zan kira ki Umma. Umma ta ce kina ji na? Nihad ta ce ina ji Umma. Umma ta ce kullum na yi sallah ina saka wannan tsinannen direban a addu'a kan cewa Allah Ubangiji ya raba ki da shi cikin aminci. To sunansa kawai na sani, ban san sunan mahaifinsa ba ko uwarsa. Nihad ta yi shiru sai kuma ta ce ni ma wallahi ban sani ba Umma. Umma ta ce yo ai na san ba ki sani ba. Ke ba za ki iya dabara irin na mace ba ki tambaye shi sunan ya gaya miki sai ka ce ba wayayyiya Nihad ɗita ba. Ai cikin salo irin na wayayyun mata za ki bi masa har ya gaya miki. Nihad ta yi murmushi ta ce to shi kenan Umma. Umma ta ce yauwa, zuwa yaushe zan saurare ki? Nihad ta ce gobe. Umma ta ce amma lambar waye wannan?
Nihat ta ce, "Na Husna ne." Umma ta ce, "Au, tana can, shegen ya bata ta shiga kenan." Nihat ta ce, "Wallahi ko Umma." Umma ta ce, "To yaushe za ta tafi?" Nihat ta ce, "Kamar fa kwana za ta yi. Na ga kaya kala biyu a jakarta." Umma ta ce, "Madalla, daidai kenan. Kin ga gobe sai ki kira ni kawai ta wayar nata." Nihat ta ce, "To Umma." Daga haka Umma ta yi mata sallama, Nihat ta katse wayar. Daidai nan ta ji Husna ta yi wani ƙara. Ta miƙe da sauri ta fice daga ɗakinta, tana fita falo Khalil na shiga kicin ɗin, ita ma ta nufi kicin ɗin da sauri.